Assalamu alaikum warahmatullahi wa kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan wa bidiyon mu na yau shine na kama na wata hanya wadda ta baka dama ka gano dukkanin wani password wanda ka manta. So dama za ga mutane suna amfani da website ko kuma wani account na website ko application haka, daga ƙarshe kuma za ga sun manta wannan password. Da zai baka dama ne, ko in ce zan nuna wani hanyar da ka iya gano dukkanin wani website wanda ka amfani da shi. Sannan kuma za ga wani lokacin kana amfani da password guda ɗaya. To da zarar ka shiga wannan gurin da nuna mana shi, wannan website ɗin ko wannan hanya za ta faɗa ma kan cewa ka yi amfani da password guda biyu iri ɗaya ko ka yi amfani da wani password kusan iri ɗaya haka. To in dai ka yi amfani da wannan hanyar nuna ma, za ta baka dama ne dukkan wani website da ka yi amfani ko application, idan misali already ko da a ce ka yi amfani da wannan website ɗin ko application ɗin, za ka iya cire shi ka deleting kenan. Dan ga dama kuma ka iya shiga ka canja wannan password ɗin saboda samun gudun samun matsala. Saboda wani lokacin za ka kawai ka shiga wani website ne kuma application domin ka gwada wani abu haka. To bayan ka gwada kuma, bayan shekara da shekaru zaka kuma kana so ka amfani da wannan website ɗin ko application ɗin, kuma ka rasa ya zaka dawo da wannan website ɗin. To amma da zarar ka shiga wannan gwanda nuna mana, zaka iya gano wannan website ɗin ko application ɗin. Bayan nan kuma ka zo ka ci gaba da amfani da account ɗinka. Sannan kuma zai ba dukkan wani abu da kai amfani na history ɗin password ɗinka da kuma website da account da ka buɗe, komai da komai shi wannan hanya za ta nuno ma, sannan kuma ka saita. Sannan kuma zai baka dama ne ko da a ce ba naka ba, ko da na kanwarka ne ko matar kaka, za ka yi amfani da wannan hanya ka gano irin password ɗin. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta aure alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko, game da na faɗa muku wannan hanya ba tare ka ɗauko wani application ba, kawai zan nuna muku hanyar da ka iya gano wani password, wani website ne ke a ɗauke da account ɗinka ko kuma password ɗinka wanda ka iya saita, kuma za ka iya deleting ko ka creating ko kuma ka canja password na wannan website ɗin. Sannan kuma da yadda za ka iya gano dukkan wani history da ka amfani da shi na account ɗinka. Saboda haka ga yadda ake application ɗin ko hanyar take.
Idan kana buƙatar gano dukkan wani account naka kamar da na bayani a cikin bidiyon, abin da ka shi ne ka nemo Chrome a cikin wayarka. Mafi yawanci dukkan wayoyinmu suna zuwa da wannan application mai suna Chrome. Ko da ce misali kai baka sani ba, ka iya dubawa cikin message ɗinka ko kuma cikin application ɗinka zaka nemo Chrome. Misali kamar da kuke gani, wannan ita ce za ganta a nan sama. Bayan ka ganta kawai sai ka taɓa ka buɗe. Bayan ka buɗe, zaka nemo wajen option, shine wajen ɗigo-ɗigo guda uku a can sama ɓangaren hannun daman ka, ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa sai kai ƙasa haka, bayan nan za ga settings, to sai ka taɓa settings ɗin. Bayan ka taɓa za ka nemo password a cikin jerin sunayen nan, to sai ka taɓa password. Kana taɓa za ga dukkan wani account wanda ka taɓa buɗewa a cikin wayarka. Sannan kuma ko da ce ka manta wannan website ɗin ko kuma account ɗin ko password ɗin, za ga shi a cikin nan gaba ɗaya ya buɗe ma. Misali yanzu idan kana so ka nemo wani account wanda ka taɓa amfani da shi kuma ka manta kana amfani da shi kuma ka taɓa buɗe account ɗin a cikin website ɗin, sannan kuma kana so ka delete ɗin wannan account ɗin kuma ka gano wannan password ɗin na account ɗin, kawai abin da aka yi shine zaka zo daidai irin inda account ɗin yake da Gmail ɗin da kuma inda password ɗin yake, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa kamar da kuke gani, za ga ya nuno ma asalin Gmail ɗin da username ɗin da kuma password ɗin. Kana so ga wannan password ɗin, za ga wata alama ido, to kawai sai ka taɓa alama. Kana taɓa shine wannan password ɗin zai fito. Bayan ya fito shine zaka amfani da shi. Ko da ce kana so ka ci gaba da amfani da wannan account ɗin, za ka koma cikin website ɗin ka ci gaba da amfani da wannan website. Sannan kana so ka copy ɗin shi, zaka iya copy ɗin password ɗin da kuma username ɗin da kuma dukkan wani Gmail ɗin da ka buɗe da wannan account ɗin, zaka je ka ci gaba da amfani da shi. Sannan kuma kana so ka deleting ɗin wannan page ko kuma website ɗin wanda ka buɗe wannan account, a nan sama za ga wata alamar deleting, to sai ka taɓa. Kana taɓa shi na ka deleting ɗin wannan password. Bayan nan misali ka iya yin done ko kuma cancel. Bayan nan shikenan, ka riga ka saita ko kuma ka kulle dukkan wani abu wanda ya danganci password ɗinka wanda za ka gani a cikin wani account. Dan kuma misali baka so wannan browser ko kuma wannan wayar taka ta rinƙa saving ɗin wannan password ɗin naka, za ga wajen save password ɗin nan, to sai ka kashe gurin. Kana kashewa shikenan, ka riga ka kashe dukkan wani website da yake ajiye ma password a cikin wayarka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da ita. Amma kuma wani lokacin ka bar wajen save password ɗin nan wanda zai rinƙa ajiye ma password ɗin yana da matuƙar amfani, saboda zaka iya buɗe wani account ɗin, maybe account ɗin yana da matsala ko kuma yana ɗaukar bayanan ka baka sani ba. Da zarar ka gano kuma kana tunanin akan cewa wannan website ɗin wanda ka taɓa buɗewa ko kuma ka buɗe yana ɗaukar bayanan ka, ka iya dawowa nan zaka tuna password ɗin, ko in ce wannan wayar taka ta nuna ma password ɗin, zaka iya zuwa kai deleting ɗin wannan account ɗin. Kaga in baka taɓa save password, wani zai na ajiye ma duka wani password, zaka iya samun matsala.
Kada ku manta ta auna alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.